Fatiha salatul Fati. Billahi سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره الكريم عظيم. نعم. To, magana kan cin wato abin da yake halal ko haramun ko shubha, wato da ake ga wato ‘yan uwa ‘yan ɗariƙa a cikin wannan littafi na Yaƙutatul Farida, a cikin sharhi ya kawo maganin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma muna kanta wato muka kwana a nan. Sai ya ce wa fihi, to ya zo a cikin wato Jawahirul Ma'ani, ya zo a cikinsa wa min wara'ihi radiyallahu anhu, wato yana daga tsantsenin Shehu radiyallahu anhu annahu la ya'khudhu shay'an walau kana tafihan mimma yahtaju ilaihi. Shehu baya karɓa abu ko da ɗan ƙanƙani ne wanda yake da buƙata zuwa gare shi, mimman la yattaqil harama, baya karɓa mutumin da baya kiyaye haramun, wato wanda ba ruwansa da halal ko haram, Shehu baya karɓar wato kyautarsa. Wala ya taharra fi maksabihi, wato kuma baya kardado a cikin wato neman abincinsa, duk abin da ya zo mar shi dai kuɗi yake nema. Wato mutum ya tsaya ya kinta ta ga wannan ya dace wannan bai dace ba, shine taharri. To shi dai kuɗi kawai, to shi ma baya karɓa. Kulli zalika la yaf'aluhu wa la yuhibbu man yaf'alu. Duk haka Shehu baya son wannan, kuma baya son wanda yake aikata wannan. Sun maƙala, sannan sai ya faɗa ya ce wa yaqulu innal insana idza rakhasa li nafsihi fi aklil mutashabihi, idan dai mutum yayi wa kansa ruhusa, yayi wa kansa wato arha da rangwame akan cewa ya ci abin da yake mutashabihu, wato amma abin da yake cuwa-cuwa kenan. Sai ya ce fa ha huwa zahibin ila akalil harami, sai ya ce to gashi nan kuwa in dai mutum ya haka to ya tafi wajen cin haramu, ba makawa haramun zai je ci. Wa yaqulu inna asalal war'i ittiqa'u shubahati. Shehu Tijani yana faɗa yana cewa ai asalin tsantseni shine yin wato kamewa, kula wato ga barin shubaha. Mutumin da ga baya son ya ci shubaha sai a ce man mai tsantseni, mai tsantseni sai a ce man wara'u. Yawa. To kuma sai ce wal mudawamata ala akalil halami, wato ma'a sirqi ma Allah fi zalika, to da kuma dawwama akan cin halal da gaskiya tare da Allah cikin wannan abu, shine ake ce matsantseni, shine unzurhu. Ya zo cikin Jami'un Sagir yana cewa alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mutashabihatun la ya'lamuha kathirun minan nasi. Wato wannan mashahurin hadisi, faman ittaqa shubahati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi wa man waqa fi shubahati waqa fil harami. Wato wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kara'in yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi. Ala wa inna likulli malikin himan wa inna himan lahi fi ardihi maharimuhu. Ala wa inna fil jasadi mudghatin idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Wato wannan hadisi da yake magana akan wato haramun da kuma wato mutashabihu. To shene Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce halal da haram duk a fili suke, kowa ya san su, amma akwai abin da ake ce masa wato masu rikitarwa, su ne mutashabihu, da yawa daga mutane ba su san su ba. To wanda yana ke so kai ya ci haramun, to ya guji wato abin da yake masu rikitarwa. Wanda ya guji masu rikitarwa to ya kuɓutar da addininsa, ya kuɓuta da shi da addininsa da mutuncinsa. Amma wanda ya fada cikin cin wato masu rikitarwa, to ya fada a cikin haramun, kamar mai kiwo da yake kiwo a gefen wato hurumi ko shinge, ya kusata ya fada cikin wannan shingen da yake, kamar yadda yake faruwa yanzu, mutum ya koro shanunsa Suna bin burtali su faɗa su ci abinci a gona, ko yana so ko baya so, ko ba da son ransa ba. To haka mai cin shubaha yake, zai ci haramun wataran ko da wato ainihin ya sani ko bai sani ba. Shine aka yi misali da wannan. Sai ce to kai sani cewa duk wani sarki yana da shinge, kai sani shingen Allah a ban ƙasa shine duk abin da ya haramta. Sai ce a cikin jiki kuma akwai wata tsoka, idan ta gyaru jiki ya gyaru dukansa, idan ya ɓaci, idan kuma wannan tsokar ta ɓaci to dukkanin jiki ya ɓaci. Sai ce kai sani wannan tsokar ita ce zuciya. To a wannan hadisi, hadisi ne sananne kuma mashahuri, kusan wato dukkanin wato al'umma sun san shi, ko da yara sun san shi. To ko ni da ina karanta wannan hadisin nakan yi dinga tambaya in ce to wannan kalma ta ƙarshe da ta zo a hadisin nan, inna fil jasadi mudghatun idza salahat salaha al jasadu kullu. Sai in dinga tambaya to meye mahaɗin hadisin da wannan magana ta zuciya? Shi magana hadisin da ya kan halal da haramun ne. To ko saboda ƙuruciya ne sai nake tambaya, sai in ce to kuma an zo ƙarshe an maganar zuciya in ta gyaru jiki ya gyaru dukan. Shi kuma hadisin ba magana jiki yayi ba, magana halal da haram ne. To wasu sai su ce kuma to ai wannan ana nufin zuciya ma'anawiya. To kuma hadisin shi ma ba magana zuciya ma'anawiya da ma hadisin a ce cewa ku kiyayi ƙarya, ku kiyayi hasada, ku kiyayi giba, ku kiyayi gaba. To kaga sai a ce wannan aiki ne na zuciya wanda take ba ta da lafiya. Saboda haka sai a buga misali da wannan kalma a ƙarshe. To kaga sai a wurin sufaye ne za a gane. Don mutum ya je ya samo kuɗi ya ci, ya samo ₦1000 ta halam da ₦1000 ta halal ɗin ka ajiye su daɗe. Haka wasu suke gani. Saboda in wanda mutum bai yadda da sufanci ba a irin wannan hadisan zai ba. Ba a yi maganar jiki a farko ba, maganar halal da haram aka, amma sai aka rufe da gyaruwar zuciya ko ɓacinta a ƙarshe. Kuma ba magana aikin zuciya aka yi ba, na hasada ko gaskiya ko rashin gaskiya ko amana ko rashin amana, shi a yi gargaɗi da jan kunne a ƙarshe da cewa zuciya ce take wannan aiki. Sai aka yi magana halal da haram. Saboda haka su sufaye sai suka yi gaskiya a nan. Daga zarar mutum ya haɗiye abu na haramun, to duhu yana sauka akan zuciyarsa. Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, to ga wannan hadisi. Kuma yana musu gargaɗi ne cewa in fa kuna ci fa zuciyarku za ta yi baƙi. In zuciyarku ta yi baƙi gaba ɗayan ku kun yi baƙi. Shine abin da hadisin yake ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama tarbiyya yake wa sahabbai irin wanda wato shehunnai ke wa almajirai. Da irin wannan hadisin zaka gane. Saboda haka yan kimiyya daga baya suka zo suka gane ai daga in zuciya ba ta aiki gaba ɗaya jiki zai lalace, duk gashi nan. Duk daga baya ne, amma ainihin hadisin yana magana ne akan zuciya ta baɗini da alaƙarta da abin da mutum yake ci. Kawai mutum yana cin haramun, kamar yadda na faɗa wancan satin, za ka yi halwa kwana 40 kana zikiri, mutum ya ci 200 ta haramun gaba ɗaya ta lalata halwar. Ko haske ne ya shiga zuciya ya fita a sannan. Shi ne abin da kawai annabi yake sallallahu alaihi wasallama yake nufi da wannan hadisi. Kaga to yara da suke karanta hadisin ba za su gane ma'anar hadisin ba. To shine ya zo cikin Awariful Ma'arif, ya ce ukhiza alaina a cikin wato al-uhud wal mawasiq, ya ce ukhiza alaina al-ahad al-am min Rasulillah sallallahu alaihi wasallama an nufattisha kulla shay'in. Mun riƙe alƙawari daga annabi sallallahu alaihi wasallama, mu wato jama'ar sufaye, wato cewa za mu binkici dukkanin wani abu da khala yadina wanda ya shiga hannunmu fi hadha zamana, a wannan zamani, min malin na daga dukiya, wa ta'amin ko abinci, wa libasin da tufafi, wa gairi zalika da wani wannan. Wala tasta'mili shay'an, wala nasta'mili shay'an, kada mu aiwatar da wani abu taraddada fi sudurina hillahu, kada mu wato yi amfani da wani abu wanda a cikin zuciyarmu muke kokwanto, muke kai kawo a cikin halaccinsa wa hurmatuhu da wato haramcinsa. Wa qad kana salafus salih, To su ba salafin nan manyan mutane ne, ba a iya aiki irin nasu. Za ka ji ayyuka amma ba aikinsu ba zai yiwu ba yanzu. Radiyallahu anhum su ne waɗanda suka biyo bayan tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina. Yufattishuna kulla shay'in dakhala yadahum, suna binkita duk abin da ya shiga hannunsu, ila sabi'i yadin, har sai sun kai hannu bakwai. Idan ka ba su ₦1000, sai sun irga mutum bakwai kafin kai da ya riƙe ₦1000 ɗin. Ka gane? Yawwa, istawlat alaihi, wato wadda ta riƙe ta fil hilli, wato a cikin sai sun gani a cikin halal aka karɓe ta. Wa ba'dhum, wasun su ma ila ashir yadin fil hilli, sai wato kuɗin nan ya taho har daga hannu 10 kan ya zo hannunka. To ai kaga yanzu mutum ba zai rayu ba. Ko cewa kai wanda ibaka iya hannun farko, to zaka wahala. Eh, sun mai yasta'miluna, sannan sai su aiwatar, sai su yi amfani da abin. Fa in lam yatadawalu al asharati aidin, idan hannu 10 kafin su zo hannunka bata shiga cikin halal ba, lam yasta'miluhu, ba za su yi amfani da wannan kuɗin ba. Kaga to kaga ko yau ai ba za a iya ba. Wa hadha amrun ta'azzara fi'luhu al'ana, sai ce wannan abu ne da aikata shi a yau yayi wuyata ala galibi fuqara'iz zamani, abu sa mafi rinjayen wato almajirai na zamani. Wa yakfi ahaduhum insha Allah, wa yakfi ahaduhum insha Allah taftisha awwala yadin, ya ishi ɗayansu wato ya bincike wato hannu na farko ya aku na minhu, ka tabbatar shi wanda ya zo ya baka kuɗin nan kuɗin halal ne. To yanzu ma ba zai yiwu ba. Eh, ka yi kyakkyawan zato kawai. Idan mutum ya zo ya ce ga wannan hadiya ko kyauta ce ko sada zumunci, ka yi masa kyakkyawan zato, ka ce mutumin kirki ne, kawai ka karɓa, shikenan. In ba haka ba, ai abin ba zai yiwu ba. Eh, ba zai yiwu ba. Eh, wa hadha amrun na'am. Sai ce wa alam ya aki anna min a'zamil musa'adati alal war'i alqana'atu. Wato ice kai sani cewa mafi girman abin da yake taimakawa mutum a bisa wato yin tsantseni shine qana'a, wato ya kana mutum ɗan abin da ya same shi ya ishe shi. Eh, da zarar mutum ya tashi da safe ya gan shi da gurasa a hannunsa guda ɗaya, sai ce to mun samu kai, kuma baya da wata buƙata. Sai faman lam yaqna akala ra'asil fili wa lam yashba. Ka ji abin da ya ce, duk wanda bai yakana ba, to a dafa man kan giwa i cinye, bai koshi ba. Eh, kamar lazama sharaha, wanda duk ya lazamci kuma zari, adamal wara, sai ya rasa tsantseni. Yo mai zari ai to yanzu mutum 10,000 ta zo, ka ce wannan ta haramce, ka kawo mata da kai, haka za a yi ta yi, sai da ƙyar za a ga 500 ta halal. Goban ka dawo ba za ka koma ba, wataran kuma har ka tashi ba ka samu ba. Saboda haka ba yanda mutum zai a wannan zamanin ne, amma ba a son zari. Eh, sannan kuma akwai wasu masu wata hikima da suke cewa ai duk waɗannan abubuwa hikimomi ne saboda a tsara duniya ta zauna lafiya, saboda da naira dubun haram da ta halal me bambancin su? Idan ka sai tuwo da kowace za ka ƙoshi, to me dalili za a ce ba za ka karɓa? In dai ta shigo hannunka ai kuɗi ne shi ke. Akwai masu wannan tunanin, kuma har wasu musulmin masu yarda wai hikima ce, saboda a al'adar ɗan adam in ne za a dinga ci da ƙarfi da haramun da ƙwace, to za a buge a hanyar fashi da makami da 'yan bindiga da 'yan wasatan mutane, duk cin haramun ne ya kawo. Sun yarda da wannan. To amma wannan zance da ake na cewa zuciya za ta lalace duk zance ne, a'a, dan a tsara duniya ne kawai. Kuma an yi shari'a ta hikima an zauna lafiya, da kaga kowa na cin halal za a ga ba a faɗace faɗace, da kowa ya koma sai kura tsire da na bakin ki, yanzu a ga an koma ƙasa ta wargaje. To wai wannan hikima ce ta sa annabawa suka tsara haram da halal, ba wani zancen abin nan a ciki. To wannan ita ma halaka ce. Sun manta da alamul akbar da alamul asgar. Duk abin da zai faru a alamul akbar na yaƙe-yaƙe da bala'ai, in an ci haramun, alamul asgar shine shi ɗan adam. Gashi na tafsiri Juman Tijani yana faɗa. Duk abin da ya faru a Maiduguri na Boko Haram, kana cin haramun, to zai faru a zuciyarka. Kuma mutum wannan ta faru a gare shi, ya tashi daga aiki.
Ka gane? To shine abin da abin nan. Sun maƙala la ya khafa anna ahlallahi la yu'awwiluna fil war'i ala alamati zahira. Sai ce amma ba su ahlallahi ba sa neman su tawili, ma'ana su fassara wato hanyar wato tsantseni a bisa alamomi na zahiri. Su ba ruwansu, su Allah yana nuna musu, yana sanar da su wannan kuɗi na haramun. Wani ma in ƙarfinsa ya kai, yana kai kana kama zai ce kaza aka yi aka samu wannan kuɗi. Shine abin da yake nufi. Ba ruwan mutanen Allah da wannan fil aidi, wa inna ma yu'awwiluna alama yulqihi al ta'ala fi qulubihim. Suna fassara haramun ko halal wato da wani haske da Allah yake jefa shi a cikin zuciyarsu. Faqad yakunu allazi ya'khuzunahu min yadi salihin haraman. Zai iya yiwa ka karɓi abu a hannun mutumin kirki amma haramun ne. Wa qad yakunu allazi ya'khuzunahu min yadi zalimin halalan. Kuma zaka iya samun wani wato azzalimi ya baka dukiya kuma ta halacci. Ya zaka yi ka gane? Fa misal haula'i yusallamu lahum halahum. Wato irin waɗannan ana miƙa musu halinsu ne, a sakan musu wato raga masu li'ila'ihim ala bawaɗinil umuri, saboda su suna tsinkaya, suna ganin wato baɗinin al'amura. Biki lafi mallam yaɗale illa ala zawahira, saɓanin wanda shi bai sani ba sai abin da yake gani. To kuwa a yanzu mutum ya kama kuɗi, ina ruwanka da baɗini, tunda kai baka iya ganin wannan kuɗin na haramun ne. Shikenan sai ka kyautata wa mutum zato, wannan ya ji ya yi wahala, ya samo kuɗi ya kawo ya bani, sai ka ce to Allah ya saka da alheri, shikenan ka ƙyale shi. Nan rubba ma ra'a zaliman akhadha haramun. Zai iya yiwa ya ga wato azzalimi ya karɓi wato dukiya haramun, sun matawara anhu bi jidari, sai ya ɓuya gabarinsa wato da garu, ma'ana ya tafi ya dawo. Faƙala, sai ya ce ya hatamilu anna zalikal harama kharaja min yadihi wa hadha ghayruhu. Zai iya yiwa wannan kuɗin da ya bani, duk da cewa shi azzalimi ne, na halal ne, kuma ka karɓa kuma ya samu wato na haramun ne. Wa qad azama, to shine ya ba da misali da wata kissa. Wa qad azama alayya shakhsun ana wa akhi afdalid dini. Akwai wani mutum da wato da ya gabato gare ni da ni da wani ɗan uwana afdalid dini. Wa qaddama ilaina kharufan shawa'in mashwiyan, ya kawo mana wato rago na gashi soyayye. Wa kanatin niyyati fihi ghairi salihatin, amma ba da kyakkyawan niyya imana ba. Falamma wada'ahu baina aidina, lokacin da ya ajiye shi a gaban mu, wajadtuhu ya gali duda, ya ce sai na ga wannan naman ragon yana ta zabalbala da tsutsa tana fita a cikinsa. Mislu aznabil magazil, kai ka ce wato haƙoran wato targeshe ne, wato wannan tsutsotsin manya-manya a cikinsu. Sai ya ce falam aqdir atanawala minhu luqmatan wa, ya ce sai ban sami iko in ɗau loma ɗaya. Ai mutum in ya kai dama kana ajiye masa abinci a gaba sai ya gan shi shadda ce, in ne zai iya ɗiba ya ci, zai iya ɗiba wato bayan gari ya ci. Wasara sahibu da'am ya qulu kulu hadhihi, sai mai abincin sai ya kasance da ya kai na ku ci mana, ku ci wannan loma, ko loma ɗaya ce ku ci. Wala aqdaru alimahu bima ra'aytu liyakuna mahjuban, ya ce wala aqdiru uallimuhu, ban ni ko ban sami iko in gaya masa ba dan shi mahjubi bai sani ba. Mutane mataki mataki ne, wani shi kaga ganin tsutsai, wani kuma in ya zo ya zauna sai ya ji abincin yana ɗoyi kawai, gashi da kyansa zai je yana ɗoyi, sai ya ce ba na halal ba ne. Kowa da irin matsayinsa. Wasar annan sai ya ce wa kazalika ra'awa ake almazkur, shi ma ɗaya ɗan uwan na shi ma muridi, to amma shi ma jarumi ne. Walakin sai ce walakin na sai ce ni na gan shi ya gale su ala, ice na gan shi yana babbaka ne da wato kamar wata irin wato me take da suna, wata irin ciyawa ce. Mutum ya ga abinci ya zama kamar wata ciyawa ana tafasa ta, kamar irin ingiricin na ana tafasawa. Ice shi ma sai ikasa ci ga wannan ai ba abincin mutane ba ne. Fa qultu lahu ana ma ra'aytu illa dudan, sai ce ni tsutsa na gani. Sai faqala al maqsud al himayat, sai ce to Allah dai abin da yake nufi Ya tsare mu daga cin dukiya haram. To ai su mutanen kirki ne, sun kuma tafi akan hanyar kirki. Kuma tunda Allah ya nuna musu da sun lasa kawai ma, shi wannan ganin da ya ga tsutsa abincin mai kyau ba zai kuma gani ba. Da abincin da ya je gani zai gan shi mai kyau ne. Ko lasa ya sauka daga wannan mukamin da yake kai, an sauke shi. Eh, to su muridai ne, muridai ne kawai. Eh, to ka gani sai ya ce wa in ammatil balwa, in ji Shehu Nazifi, in ko musiba ta game dole sai an ci dukiya wato wadda ba ta halal ba. Eh, sai ce wal mihinatu bi fasadil mu'amalati, da to mu'amaloli dukkaninsu sun lalace, hatta innaka la tajidu man ta'amiluhu ala wajhil shari'i, har ma ba za ka iya samun wanda yake mu'amala a fuska ta shari'a ba. Kamar yanzu ne wani ma da awai ilimi yake kuma a kasuwa yake, amma wallahi ilimi ya fita daga cikin wato aikinsa da yake a kasuwa. Kuma ba wai jahilci yanzu ba, zancen ma fa jahilci da yawa duk an karanta, amma haka kasuwancin ya zama. Kai ma ka tsaya kana yin ta mutane ka ƙi yin ciniki. Amma wancan da aka faɗa a baya, saboda haka kowa ya saba ya yi rantsuwa ya ce ga yanda ya taro su, kuma ba haka ba ne, duk dai gashi nan. To haka ake harkokin. Ka gani wasu dat masaliku, hanyoyin halal dai sun toshe, wato don ba wanda za a yi mu'amala da shi. Fasirtun kamar tsarin ila akali jefati, kuka zama kamar waɗanda aka buƙatar da su sai sun ci mushe. To fa hukumukum izan, Shehu Nazifi ce hukuncin ku a yayin nan hukumun mani tsarra gaira bagi, hukuncin wanda in an wato buƙatar da shi ya ci haramun ba tare da zalunci ba, wala adin, ba mai ƙetare iyaka ba, fala isma alaihi, inna Allaha gafurur rahim. Walis sahili, sahili rahimahullahu ya ce wa akla halalin fa wa usu dariqina fajahid ala kasbil halali madaddari. Yace cin halal shine tushe, foundation na ɗariƙan. Da zarar baka cin halal, to zikirin nan ba zai maka aiki ba. Ka yi mujahada, ka yi ƙoƙari a bisa cin halal matuƙar zamani. Walakin nan fa in ƙulta la yulfa halalun halalun bi mawdi'in fa kul aklan mutajin adimin wa mutsarri. Ice in kuma ka faɗa ka ce ba a samun halal yanzu a wani waje, to ka ci irin cin wanda aka buƙatar da shi kuma ba shi da shi kuma aka buƙatar da shi. Walakin nahu ba'da al-hirasati da'ima wa ba'da ijtihadin hilli fi haidil hadari. Yace kuma sannan ka kasance ka yi wato tsantseni, ka tsartu da'iman koyaushe, kuma ka yi ijtihadi wato na samun halal, wato a cikin wato gewaye na hatsari. Wa iyyaka la tabtsir yaminika akizan litufata khawani wa da'i zai wuziri. Na tsoratar da kai, kada ka miƙa hannunka ka dinga karɓar kyauta ta mai ha'inci, ma'ana kamar ɓarawon gwamnati shine kawwani, ko kuma wato yin wato ko kuma kyautar wanda yake aikata manyan laifi. Mutum ka san kidnapper ne, yana kawo maka rafa rafa ta naira 100, naira dubu dubu, idan ka kana ca Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye ku, kana karɓa, Allah taimaka. To ka gani wannan an san kidnapper ne, to kar ka karɓi kuɗinsa. Ko yanzu ne, ko yanzu ne mutum yana yin satan mutane ɗora fansa, an sani, kuma ya kawo maka kuɗi, kar ka karɓa. Wa kun radiyan bil faqr li'annaka muksiran wajen siyabal hirsi fiha an zahari. Ka kasance ka yadda da talauci, ma'ana abin da Allah ya baka na talauci ka yadda da shi. La annaka muksirin, kar ka kasance mai son tarawa. Wajen siyabal hirsi, ka tuɓa tufafin nan na kwaɗayi, fiha a cikin ɗariƙan minan zahari, daga gadon bayanka ka cire riga ta kwaɗayi. To ko kaga a halin yanzu Allah na tuba, sai dai Allah ya kyauta. Ana yin ɗariƙa, ɗariƙa gida biyu ta kasu, da ɗariƙar wazifa da ɗariƙa ta wato suluki. Ɗariƙar suluki babu ita sai kaɗan, amma ta wazifa kullum ƙaruwa muke yi ba.
Dan an ce mu 'yan Tijaniya mun kai mu miliyan 100 a Najeriya ma, a duniya ma, ko kuma kusan rabin 'yan Tijaniya na duniya, kusan rabinsu a Najeriya suke. Yaye, amma kuma waɗanda suke hanyar suluki zamanin Shehu Ibrahim, an ka kasa su gida 100, babu kashi 20 a yanzu.
An kawo maka kuɗin ka san mutum da ke ne, ba za ka iya karɓa kamar
Yawa, eh.
Ba ka iya karɓa ka ba.
To amma gobe in ya ce kai kake ma addu'an zai fita aiki, aka zo da sojoji da 'yan sanda, babu laifi. Ai ana kama malaman nasu. Eh. Kuma mutum ya karɓi dukiya, ya an fanshi wani a hannunsa, kuma kai kuma ka karɓi kuɗin, ai ba zai yiwu ba. Ai idan kana hanyar ma shehin, kana hanya ba, abin ba zai yiwu ba. Wallahi ba za ka yarda ku yi hannu da shi ba ma. To shi nake faɗa maka, babu a duk mutum 100 da suke hanyar suluki zamanin Shehu Ibrahim, ba wai zamanin Shehu Tijjani, a duk mutum 100 ba mutum 20 yanzu. Amma 'yan Tijjaniya sun ninka kusan sau 10 daga wancan lokacin zuwa yanzu. Amma masu bin hanyar kuma wadda za ka ji Shehu Tijjanin yana faɗa, mu kanmu 'yan Tijjaniya ba ma ganewa saboda ba a hanyar muke ba. Shine gaskiya, alhamdulillah.